Sannan sharaɗi na huɗu na azumi shine asiha, mutum ya zama yana da lafiya, yanayin lafiya wanda zai iya karɓa azumi. Ciwo mun san hawa-hawa ne, akwai ciwon da ya yi tsanani har ma likita zai baka shawara cewa ka ajiye azumi saboda wannan ciwon da ya maka tsanani. In ma ka ɗauki azumi da irin wannan yanayin, kai ma ba za ka iya kaiwa ba, ko kuma za ka kai shajaran majaran, wato za ka kai azumin da kyar da makyarkyata. To kaga ka ajiye azumin ya fi maka sauƙi, ya fi maka daɗi, ya fi kwanciyar hankali, saboda ba za ka iya kaiwa ba, ko kuma za ka sha wahala mai tsanani wajen kaiwa. Amma dan ciwo ɗan ƙarami wanda ba mai tsanani ba, ɗan haƙorin mutum yana ɗan raɗaɗi, ko kuma yana ɗan fama da ciwon ido ko ciwon kunne ko wani abu wanda bai yi tsananin da zai hana azumi ba, to wannan an fi so mutum ya jure, ya daure, ya cije, ya ciccije, ya samu ya yi azumin, wato shine ya fi. Da haka kenan ciwo zai iya zama kashi uku: ciwon da ke hana azumi kwata-kwata, da ciwon da ba zai hana azumi ba kwata-kwata, da kuma ciwon da za a yi azumin amma za a sha wahala. So da haka wannan kala biyun, in wahala ba mai tsanani ba ce a yi, wancan kuma a ci gaba da azumi dan ɗan ƙaramin ciwo ba zai hana azumi ba. Babban ciwo da zai hana azumi a ajiye saboda shi, wanda kuma za a kai azumin da kyar, to sai mutum ya duba ya ga yanayinsa, in wanda zai iya jure yanayin ya kai ɗin ne sai ya kai, in ko ba zai iya ba sai ya sauke.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.